Rundunar sojojin Najeriya da ke aiki da Operation Haɗin Kai a yankin Arewa maso Gabas ta samu babban nasara a yaƙi da take yi da ta'addanci bayan kashe mataimakin shugaban ƙungiyar ISWAP Abu Khalid a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Wannan nasara dai ta biyo bayan wani farmaki da sojojin suka kai da dare a ranar Asabar, inda suka kashe Abu Khalid ɗin tare da wasu 'yan ta'addan 10. Rahotanni sun bayyana cewa Abu Khalid na daga cikin manya-manyan jagororin 'yan ta'adda da ke da alhakin shirya kai hare-hare da dama a yankin. Kisan nasa na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan da sojojin suka kashe wani babban kwamandan ISWAP ɗin mai suna Julaibib a wani ƙazamin fada da aka yi a yankin Kimba da ke jihar Borno. Wata majiyar soji ta shaida cewa waɗannan hare-hare sun janyo babbar asara ga ƙungiyar ta ISWAP tare da raunana ƙarfinsu a dajin Sambisa da kewaye. Majiyar ta ƙara da cewa sojoji sun ƙwato makamai da alburusai da dama a musamman wuraren da aka yi arangamar. Sojoji sun tabbatar da cewa za su ci gaba da kai hare-hare kan ragowar 'yan ta'adda har sai an kawar da su baki ɗaya domin tabbatar da tsaro da dawo da zaman lafiya a yankin na arewa maso gabashin Najeriya. Rundunar sojin ta kuma buƙaci al'umma da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar kai rahoton duk wani motsi da ba su yarda da shi ba. Sahura Usman, FVM Hausa International.